Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne dai Dan Mallam Channel 7. Yau ma na zo muku da wani abu mai muhimmanci sosai ga waɗanda suke da matsala ta KYC pending. To gaskiya yanzu an samu solution. Insha Allah kuma in kai 24 hours za a turo maka gyara KYC ɗinka insha Allah. In wannan shine farkon zuwanka, sai ka danna mana subscribe a wannan channel namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Danna mana subscribe zai ƙara mana ƙwarin gwiwa na mu ci gaba da binciko abubuwa muna bankaɗo muku su insha Allah. Yawwa, da farko zaka danna wannan ɗinka, zaka danna Pi browser ɗinka, za ta kawo ka nan ciki kamar yadda kuka ga na shigo. In ta kawo ka, to zaka je ka ɗauko link. Zan ɗora muku wannan link ɗin a comment section insha Allah. Sai ka je ka ɗauko link ɗin. Bari mu ji shiga, sai ka ɗauko link. Yawwa, ga link ɗin nan kun gani shiga shi, KYC application access feedback form. Sai ka ɗauko link ɗin, ka yi copy ɗin shi. Sai ka dawo cikin Pi browser ɗinka, sai ka duba nan sama, sai ka goge wannan rubutun, sai ka sa shi wanda ka ɗauko ɗin. Kun gani, mun sa shi. To mun sa shi, shi wanda ka ɗauko ɗin gashi mun sa shi ko. Sai ka danna next, sai ka danna continue, zai kai ka can ciki inda application form ɗin yake. Yawa, ko gashi nan, form KYC application access feedback, gashi nan ko. To za ka iya karanta wannan turancin ko kuma ka wuce, duk dai guda ne kawai. Za ka ga kawai dai zan nuna muku yadda za ku yi ne, ko ba haka ba? Yawwa, to a nan abin da za ka yi na farko shine nan suka ce ka fara sa username ɗinka nan. Nan za ka sa username ɗinka, ku duba sosai. Kun ga inda na danna ko, your answer, sai ka ba su amsa wani irin username ne naka. Sai ka, in baka san username ɗinka ba, ka je cikin Pi ɗinka, application ɗinka na Pi, ka je ka duba, sai ka dubo username ɗinka yadda yake. Dan in ka samu mistake wurin rubuta username nan wurin, to ba za ka samu amsa gare su ba insha Allah. Shi yasa sun ce ka duba username ɗinka sosai. Misali, username ɗinmu gashi. Misali, sai mu ce username ɗinmu Aminu 2222. Wanga ina baku misali ne, ina baku misali ne. Kaga mun sa username ko? To sai ka zo nan suka yi tambaya cewa menene matsalar shi KYC ɗinka. Kaga tunda da Hausa muke bidiyon, ya kamata komai mai bayani dalla dalla da Hausa. Nan tambayar da suka yi kenan, suka ce menene matsalar shi, matsalar KYC ɗinka da kai. To ka gani nan sai ka rubuta da Turanci. Abinda kuka ga na rubuta shi za ku rubuta da Turanci, za ku rubuta musu ba da Hausa ba. Sai ka rubuta uploading a wrong document. Ka gani, ma'ana da Hausa shine ka yi uploading ɗin kasa bayanan da suke wrong, ba na ƙwarai ba. Shine kana son kenan a baka dama sai ka sake gyarawa. Sai ka zo nan wuri na biyu, sai ka sake tambayar ka me yasa ka sa abubuwan da ba masu kyau ba kuma har KYC ka ta samu matsala. To, why should your account be allowed to apply for KYC? Suna tambaya me yasa kuma yanzu kake so a sake baka dama ka yi KYC ne, ka sake yin wata KYC. To kaga nan wurin sai ka gaya musu dalili. To abin da na rubuta shi zaka rubuta. Na riga na kwafi ɗin shi, kuma na riga shi ma zan ɗora muku shi a comment section yadda za ku ji daɗin sa komai da komai, ba sai ka tsaya rubutawa ba. Wanda ma ba zai iya rubutawa ba, kawai sai ya yi kwafi ya sa. Ga sunan duk na riga na aji, ko kuma ka duba yadda na rubuta sai ka rubuta. Ka gani su suka ce nan ka zo ka sa ansa ɗinka, sai ka sa amsa. Kaga ga abin da za ka rubuta musu nan, gashi nan na yi kwafi ɗin shi, shine amsa kawai za ka rubuta shine. Bayan ka sa shi, yawa, sai ka zo nan, ba na sama ba, ku duba sosai inda na taɓa, na ƙasa gashi nan, kun gani, na ƙasa na taɓa. Kana taɓa na ƙasa sai ka zo nan inda aka rubuta submitted, submitted. Kun gani shi, gashi, shi za ku danna. Kun gan shi, shi za ku danna. To, shi za ku danna. Yanzu misali bari mu canza wannan username ɗin, mu sa asalin username wanda muke son mu sa, Muhammad 286, sorry, sorry, Muhammad 4253 shine username ɗinmu, shine username ɗinmu insha Allah. Kaga sai mu zo nan, sai mu zo nan. Yawa, gashi wurin, gashi. Kaga mun riga mun rubuta. Ku duba sosai abin da na rubuta, ku duba sosai fa. Eh, a duba sosai insha Allah. Nan kuma kun ga abin na rubuta ko? Sai nan kuma na zo na danna wannan na ƙasa, shi na danna. Sai ku zo ku danna submitted, sai ku danna submitted kawai. Kuna danna shi, shikenan. Kuna danna shi, ya riga ya yi kenan, ya riga ya yi, ya ji. Kawai kuka ga nuna ma haka, ya riga ya ji. Kuka ga, yawa, to kun gani, gashi ko ya riga ya yi KYC application access feedback. Shine suka ce "Your response has been recorded." Don haka kaga yanzu kawai za a turo mami, kawai za su turo maka da feedback insha Allah. Za su cikin 24 hours za su turo maka komai da komai. Kana yin haka kawai ka fito ka je ka ci gaba da harkokinka insha Allah. Zuwa 24 hours ka bincika ka gani, za ka ga an turo maka in Allah ya so insha Allah. Kar a manta, in wannan shine farkon zuwan ka, danna min subscribe.